Shi ta kaza, in sarrafa shi ta kaza. Wannan kuma a dinga cefane, a dinga siyan motoci, a dinga gyaran gida, a dinga siyan filaye. To ko in za a bashi na biyu, wallahi sai ya buraci na uku. Da haka ba abin da zai cika burin ɗan adam sai ƙasa, shi zai cika bakinsa. Shi yasa annabi ya ce babu wani wanda yake mutuwa burinsa ya cika sai annabawa. Amma kowa yana mutuwa da buri. Yanzu ko Alhaji Ibrahim da yake zaune a gaba na yake wani zazzare min ido, Allah kada ya san burin da ke tattare da shi. To ɗabi'ar rai ne basitatun li tuli amal, mai yawan buɗewa ne game da abin da ya shafi dogon buri, an qalilin yanqadi, amma fa game da abin da yake ɗan ƙanƙani ne mai ƙarewa. Sannan na uku, na huɗu, qalilatu liktirath li ajalin la budda an yaghsha, la budda an yaghsha. Ɗabi'ar rai qalilatu liktirath, mai ƙarancin ko oho, mai ƙarancin damuwa, mai ƙarancin kulawa, li ajalin, ga wani ajali lokaci, labudda an yaghsha, wanda ba makawa sai ya ƙare. Ai kaga yanzu misali, kai dan adam, dan adam bawan Allah, Allah ka yafe mana. Yanzu ma'aikacin gwamnati Allah Allah ike yi Disamba ta ƙare saboda ya ji alat. Ɗan kasuwa Allah Allah yake yi a biya albashi in kana kasuwanci a garin ma'aikata. A kai baka ga wani abu mamaki ba, mai birthday, duk wani abin ɗan adam in ya ƙare me yake yi dan Allah? Ba ku ce mun komai ba. Yana damuwa. Sai abu ɗaya, menene shi? Kwanaki, ajali. Yawa yanzu kaga ai yanzu muna dare, yanzu akwai wasu abubuwa da ka shirya gobe, Allah Allah kake gari ya waye. Wani ma yanzu idan akwai wani muhimmin abu yau daren nan ko bacci ba zai ba, in kuma yayi bacci bai fiye minti 30, awa 1 ya farka, awa 2 ya farka. Amma fa idan garin ya waye ya matsa kusa da kabarinsa, kwanakinsa sun ragu, ya matsa kusa da lahira. To amma duk ba wannan ba ne aibin. Kai ka kalli kanka, kai mai tafiya ne tun daga ran da aka ɗiga ɗigon maniyi a mahaifa ɗan adam ya fara tafiya. Ba ran da tafiyar za ta tike ta tsaya cak sai ran da ka shiga kabari. Shikenan komai ya ƙare. Kuma wannan duniyar da kake gani ba ta da kirki, ba ta da kara. Wai dan ka mutu a ce za mu yi yajin cin abinci, ba za a bari ba, ba za a daina shan ruwa ba, ba za a daina dariya ba, ba za a daina buga bol ba, mai shan giya ba zai bari ba, ko da abokinka ne, mai neman mata ba zai bari ba, mai cin haramun ba zai bari ba, amma fa kai ka mutu. So dole ka yi wa kanka saiti, ka yi wa zuciyar nan fada, saboda me? Saboda abin da zai amfane ka gobe. Abu na biyar, raghibatun fi hubbi duniya, idza ahabbaha qalbu abdin qasa. Cutanta na biyar, raghiba, mai mugun kwaɗayi ne, mai mugun so ne, fi hubbi duniya, wajen abin da ya shafi son duniya. Mutum na son rayuwa. Yanzu zaka ga duk kishi da munafasa da hasada ba a yi akan addini. Wane ya fi ni sallah, dan me ya fi ni iya sallah? Wane yana azumin Litinin da Alhamis, dan me yasa? Wane yana kaza? A'a, in kaga an tasa ka a gaba, ka fi shi gida mai kyau, watakila kuma sana'a ku iri ɗaya, ka fi shi abin hawa mai kyau.
Ka fi shi cin mai kyau, ka fi shi samun buɗi, ka fi shi iya karkata hula, ka fi shi iya sa tabarau. Bai san wani tabaran lens ɗin ne ya cinye ba, ba na gayu ba ne, lens ne ya cinye. Eh, idan ga na ciro na abu, wallahi babu duhu duhu kawai zan ta gani a nan gurin. Eh, to ka gani? To zaka ga galibi ɗabi'ar rai tana da kwaɗayi fi hubbin duniya. To ga masifar, idza ahabbaha qalbu abdin, duk zuciyan wani bawa da take son duniya, akanta kake soyayya, akanta kake ƙiyayya, akanta kake abuta, akanta kake ƙiyayya, akanta kake ba da aure, akanta kake hana aure, akanta kake zumunci, akanta kake zuwa jana'iza, akanta kake kin zuwa jana'iza. To duk zuciyar da wannan cuta ya same ta ƙasa, sai ta ƙiƙashi, sai ta bushe, ko an karanta aya baya mata tasiri. Ai wani ji yake in ana wazi bata masa lokaci ake wallahi. Wani ji yake yi ko sallah ake yi bata musu lokaci ake yi. Wani ji ake yi ko huɗu ba juma'a ake yi, kawai neman busa kake mana a kunne, da Allah kai ka sallame mu. Da haka ma ba zai zo ba sai ya ji an hura laswika za a tada iƙama, sai ya zuro a guje. Saboda me? Saboda lissafinsa gaba ɗaya duniya. Kuma baka san matsalar duniya ba. Kaga wannan rayuwar a lasabce yake, a kirge yake, abin da duk zaka samu tun baka zo ba aka tsara. Ba wayanka ba ne, ba dabaraka bace. So inda zaka ba Allah kuma ya so ya baka duniya, ita da kanta za ta dinga zuwa kana mata yanga, kana shishure ta. In kuma ka ce itan zaka bi, ita ka aura, to billahi lazi zaka wahala, zaka kaskanta, zaka wulaƙanta. Ƙarshe duk wahalar da kake yi ba abin da zaka tsira da shi sai abin da Allah ya rubuta ka samu. Shi yasa kullum kamar yadda muke cewa ba fa laifi ba ne ka rayu a duniya, dan nan aka tsirairici rayuwarka da za ka yi, a nan aka ƙage ka, minha khalaqnakum, daga cikin ƙasa muka halice ku, wa fiha nu'idukum, cikinta za mu mai da ku in kun mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin ƙasar za mu fitar da ku a wani lokaci daban wanda Allah ya bar wa kansa sani. Ba laifi ba ne ka rayu a duniya, ba laifi ba ne ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hau mai kyau, ka ji daɗin rayuwa, ba laifi ba ne. Amma me ya aibi ya zama na duniyar ita take controlling ɗin zuciyarka, ita ce kai ita ka sani. In ana so a ga rashin mutuncinka a taɓa maka ita. Saboda haka duk zuciyar da ya zamanto duniya ita ke faranta mata rai, to da wuya ka ga rahama, da wuya ka ga tausayi. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba, zahidatun fi darin na'imuha la yafna. Zahida, ɗabi'ar rai mai gudu ne, mai ƙyama ce, mai renawa ne. Fi dari na'imuha, game da wani gidan da ni'imomin da Allah ya sa a gidan la yafna, baya karewa, bata damu da shi ba, bata damu da shi ba. Shi yasa wai aka ce ma wani, wai me yasa sarakuna da masu mulki ba sa son maganar mutuwa ne, ba sa son maganar lahira? Da ka kawo maganar lahira sai ya gintse, ko kuma ya ce a bar wannan zancen, ɗauko wani. Wai me yasa? Sai wannan mai hikima ya ce a'a, ya zai so maganar lahira, ya zai so maganar mutuwa? Can inda kake masa magana ba abin da ya gina, feginsa ko blok ɗaya bai ajiye ba. A nan ya yi ginin, ya gina katafariyar gida, ya gina katafaren shaguna, ya gina, ya samu katuwar mota da jiragen sama, yana more rayuwa.
Nan ya tara ya bezin rayuwarsa da ƙarfinsa ga baki ɗaya. Can ba abin da ya sa, to dole an mai magana can ya ji hankalinsa ya tashi. Wanda wallahi, wallahi, wallahi ni'imar kabari kaɗai ya fi duk wata ni'ima da ka sani da ike bayan ƙasa. Ni'imar kabari. Kamar yadda ni'imar aljanna ta fi duk wata ni'ima da ka sani da aka yi a duniya ko a kabari. To amma babban matsalar shine kai da za ka shiga wannan gidan baka shirya karɓar ni'imar ba. Sallah a kasalance kake yi, azumi rai a ɓace, zakka rai a ɓace, sada zumunci rai a ɓace, duk wani alkhairi zaka ji kana gudunsa saboda me? Zuciyarka baya hararo maka wancan ni'ima. Shi yasa ya tabbata lokacin da Ubangiji ya halicci aljanna, ya ce wa mala'ika Jibril, leƙa ka ganta. Da ya ga alatu, ya ga ni'imomi da Allah ya zuba, ya ce wallahi Ubangiji, duk bawan da ya ji labarin gidan nan ba zai bari a yi ban da shi ba. Sai ce to je ka lulluɓe ta da dukkan dangin abin da rai bai so. Duk wani abin da rai bai so sai aka kai shi can. Wuta ko da aka kera ta, aka ce leƙa, ya ce kai Ubangiji, wanda ya ji labarin gidan nan ba zai yadda a yi da shi ba. Shi to je ka lulluɓe ta da dukkan dangin abin da rai yake so. Su zina, su shan giya, su nuna tsiraici, su cin mutunci, su cin amana, su ƙarya, su bokanci, su sihiri, su bid'a, su shirka, komai aka kai shi can gurin. Da haka idan kana yi hankalinka ma kwance. So wannan ɗabi'ar rai zahidatun fi darin na'imuha la yafna, mai renawa ne da gudu da kyamatawa, bata damu ba game da wani gidan da ni'imomin gidan ba mai karewa ba ne. Abu na gaba, muhibbatun li akhlaqin ta'lamu annaha madarratun biha gada. Ɗabi'ar rai muhabbatun li akhlaqin, ɗabi'arta tana son wasu halayya, tana son wasu ɗabi'o'i wanda ta'alam, ita faranta san cewa annaha mudarratun biha gadan, wayannan ɗabi'o'in zai cutar da ita gobe kiyama. Yanzu wanda yake shan giya ba wai bai san shan giya haramun ba ne. Wanda yake zina wallahi ba wai bai san zina haramun ba ne. Boka ba wai bai san bokanci haramun ba ne. Mai cin riba ba wai bai san cin riba haramun ba ne. Amma dai ana yi da zumman cewa ai zan tuba, eh kafin mutuwa ta zo zan tuba. To shi ko Ubangiji ya kudindine ajali ya bar wa kansa sani. Yadda ya turo ka baka sani ba, to haka kuma zai turo a ɗauke ka baka sani ba. Shi sa baka da yanci ai. Da ya tashi baka uwa da uba bai baka zaɓi ba. Duk wani wanda ya ga ubansa kawai ya gan shi ne kawai ya zama ɗan wani, ba kai ka zaɓa ba. So wanda ya zama ɗan sarki bai da wani ɗaga kafaɗa da zai ce ai mu ne 'ya'yan sarakuna, kaji banza. Ce ya ɗan sheikh kai wawa ne, ai babana shine multibillionaire na jihar Niger. To ai ba kai ganinta ba, dan ba kai ka zaɓe shi ba. So hikima ce ta Ubangiji ya kakkasa mu a haka. To ɗabi'ar rai tana da so ta ɗabi'antu da wasu halayya wanda wallahi fi qararati nafsiha, a cikin zuciya wallahi mutum ya san wa'annan ɗabi'u ba inda za su kai shi. Sannan dhahikatun mustabshiratun na'imatun bima anha maulaha naha. Ɗabi'ar rai dhahika, mai dariya ce, Mustabshira, mai farin ciki ne da walwala. Na'ima, mai jin daɗi ne, bima anhu maulaha naha, game da abin da ta san Allah ya hana. Kuma mutum yayi na dariya. Yanzu ba akwai wanda ya mai da zina yadda ka san karin safe da cin abincin rana da cin abincin dare. Ta huda shi bejin kunya, har ma zai iya zama a titi yana faɗan abin da ya ji da daddare wanda ba wanda ya san abin da ya. Ɗabi'ar rai kenan, ɗan adam ya ɗauka gwaninta ce, ya ɗauka musiba ce. Shi yasa manzo Allah ce kullu ummati mu'afan, kullu ummati mu'afan, duk al'umma ta Allah zai yafe musu. Sai ce illal mujahirin, in banda masu bayyana laifi. Ai duk mutumin da kaga yana laifi yana ɓoyewa bai so a gani, to akwai alamun imani ta tare da shi, kuma wallahi ana sa ran zai bari. Amma wanda zaka ga ya zauna yana cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi yasa a cikin hadisin annabi yake cewa yana daga cikin bayyana sabo, mutum ya bi dare ya je ya aikata mugun aiki, ba wanda ya gani, Allah ya rufe asirinsa, ba wanda ya san yayi, sai kuma gari ya waye ya zo ya zauna a majalisa ya ta tona asirin da Allah ya rufa masa jiya, yana cewa ai shi kaza ne, ai yayi kaza, eh ai da su aka hada kaza, ai su suka yi kaza, ai su suka yi kaza. Da haka wannan shine ɗabi'ar rai. Abu na gaba, nafsun, ranka da ke jikinka in baka santa ba bara a gaya maka ita. Wata irin rai ce tajzan da take raki, take ragwanci, alama lam yajur laha bihil maqdur, game da abinda aka kaddara mata samu, lam yajur bihi, bai gudana kansa ba, alƙalami bai rubuta ba, amma sai mutum ya taraki, yayi takara an kwada shi da ƙasa, sai ya gagara bacci. Kun nemi aure ka kasa shi dan ka fi kyauta, tunda 'yan matan yanzu ai ba karkata hula suke buƙata ko wani ƙuruciya ba, in dai kana da gari a hannu ko gemunka ya kai na baban tafari, kai ne love ɗin, eh kai ne bestie. Ai gaskiya ne, ai kaji ana cewa tsoho ne baka da shegun sanyi nisa, amma billahi azim la ilaha illa in kana da kuɗi wayo. A irin rayuwar da ake ciki a yau, ko yankan kai kake yi za ce wane a sharri ne, kamfanin kaza da ke Ingila, kamfanin kaza da ke Lagos, kamfanin kaza, duk babana yana da hannun jari, saboda haka mun yi bincike mutumin kirki ne. Shegiya naira. Shi yasa wani malam ya ce yadda mutane ke bautan kuɗi a yanzu, saura kiris in aka ce naira kaji sun ce sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haka ne. Shi yasa annabi ce likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma da ka gani a duniya da irin jarabawan da Allah ya mata. To wannan al'ummar annabi jarabtar da Allah ya mata naira, dukiya. To ɗabi'ar rai nafsun tajzan, rai ce wanda take da raki. Kun san raki ai? Akan me? Malam yajur laha bihil maqdur, game da abinda aka kaddara mata bai gudana ba, mimma ammalathu min ad-dunya, daga irin abinda ta burata a duniya, sabahaha wal masa, a safiya da maraice. Wato ina so ka gane kowane rai, kowane mutum da ƙaddararsa, da abin da aka rubuta masa ya samu, da sababi Allah ya riga ya tsara. Akwai abin da an ɗora ka akan hanyar, amma wani abu zai gitta. Gittowan wannan abin shi zai hana ka isa zuwa ga abin, ko abin ya isa zuwa gare ka.
To sai Allah in ya ga dama sai ya canza maka da wanda ya fi shi, ko ya canza maka da abin da bai kai shi ba dan wata hikima. Shi sa idan ka san Allah, duk abin da ka roƙa a duniya ya baka, in bai baka ba kai bakin ciki. Ka san me yasa? Saboda abin da kake roƙa kai kake so, burinka ne. To yanzu ka roƙe shi ya baka, sai ya zaɓi kar ya baka, saboda abin zai iya cutar da kai a duniya da lahira. To ya kamata in kai mumini ne, ka san Allah, kai farin ciki ka ce alhamdulillah. Kuma kai baka da asara. Abin da zai ƙara maka gwiwa, ƙarfin gwiwa, sheɗan ya roƙi alfarma aka yi masa, akramakumullah. Sai kai da Allah ya halicci ubanka da hannayensa, kuma da ya halicci babanka ya fito da kai, ya ɗauki imani ya baka, kai ne kake jin zaka roƙi Allah ya taɓar da kai? Shaidan ya cewa Ubangiji, anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin. Sai Allah, ni ina roƙon alfarma a jinkirta min sai ranar da za a tashi duniya daga kaburbura sai a kashe ni. Allah ya ce naji, an jinkirta maka. Shi yasa shegen tsoho baya bacci, ai da yana bacci da mun huta. Wata rana za mu ganka a sahun gaba da asuba, wata rana ma za ka riga ladan zuwa. Amma ɗan banzan tsohon nan ba shi da kirki, wallahi kaka biye masa. Aka zo aka haɗa ka da wasu gaggagaggan makiya mugaye guda biyu, ga rai ga shaidan, kuma duka baka ganin su, kuma aka ce ka yaƙe su. To in kana so ka more, fake da Ubangiji. In ka fake da Ubangiji za ka fi ƙarfin su gaba ɗayan su. Kuma ina ta haska muku wani abu, kullum kana so ka yi maganin ranka da son zuciyarka, duk sanda ka ji kiwa akan aikin alheri to ka nace sai ka yi. Wallahi kana zuwa kana yi sai ka ji daɗi. Gobe ma in ta sake sa maka kasalan ka ce sai an yi, jibi ma sai an yi, to sai ga abin ya fara raguwa, ya fara raguwa, sai ta ƙyale ka, sai kuma kuwa haɗu a wani kwanan. Amma a nan dai ka makuri ta kafi ƙarfinta. To ɗabi'ar rai kenan, raki da baƙin ciki akan abin da Allah bai riga ya ƙaddarta mata samun shi ba, daga irin abin da ta yi buri a duniya, ina ma a ce kaza. Shi yasa kaga a nan inda irin 'yan siyasa na da lissafi, duk da dai duniyar haka ta zama, da abubuwan da kaga yake faruwa su suka ja mu muka ja. Kai dai ka san duk wanda ya zo ba mu mutanen unguwar nan muka ce fito mana takara ba, haka kawai ka fito, to kai ka san ba za a yi abin kirki ba. To in bai saci kuɗin ku ba yayi me? In bai talauta ku ba a yi yaya? Kai me kake tunani? Babu wani fa abin da zai baka mamaki in ka san ɗabi'ar rai da ɗabi'ar ɗan adam. Shi yasa annabi ya ce wa Abu Dhar, kar ka kuskura ka nemi shugabanci, saboda amana ce. Kuma ga shugabancin nan nadama ce da baƙin ciki da cizon yatsa ranar tashin kiyama. Saboda kai haƙuri, kana hawa tsohuwar mashin ɗinka tana ƙyar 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 ƙyar, wallahi ka ce alhamdulillah, wani a ƙasa yake tafiya. Kana hawa tsohuwar mota ka ta kokkoɗe ka ce alhamdulillah, wani a mashin yake tafiya, kai a mota kake tafiya. To sai me? Dama our fingers are not equal. A tsarin duniya Allah bai yi mu ɗaya ba, to haka ko a lahira ba ɗaya muke ba. To kar ka yadda a fika a duniya kuma a je lahiran a fika. Mai kuɗi ya ba Allah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya ɗauki dukiyarsa, ya gina lahira. Kai an barka da dogon buri. Ba ma abin takaici irin talakan da ya nace shi sai ya kai kanshi wuta da ƙarfin tsiya. Wai kaga cuta yanzu wai har da masu ruwa. Kai ga kayan nauyi da ƙarfinka kake turawa, kuma an faffasa gora, ruwan ya zube, Kuma ka siyarwa da mutane cikakken kuɗin gora, ya albarka zai zo? Wai ka tambaya a rayuwar nan, wai waye ba macuci ba ne? Ka zauna ka yi nazari da kyau. Ban ce kowa macuci ba fa. Yawa sau na san nan ko ka ce kai Bahaushe ne, gwarawa ne da Nufawa. A garinsu kuke, sun mamaye harshenku. Da haka ko an saki harshe wata kalmar za ka ji ta, amma ba za ka fahimci me ake nufi ba. Ka gani? Mu ma duk mu ɗin ne, ni rugwa-rugwa ne. Yana kada haka mata ta gwari ce, Malam Murtala. Yawa ni sirikinku ne. So Allah ka yafe mana. Abu na gaba, nafsun, ɗabi'ar rai da kake gani, rai ya khuffu alaiha as-sa'yu wal kaddu fi talab ad-dunya. As-sa'yu, ƙoƙari da jajircewa, wal kaddu, da wahala, ya khaffu alaiha, yana mata sauƙi, fi talab ad-dunya, wajen neman duniya. Yanzu zaka ga ga wani murɗe ɗan ƙato ana sa mai taya da dutse ya haka ya ɗaga mausin su fito a ce kai wani ba ƙaramin mai ƙarfi ba ne. Amma abin mamaki, mayafin da ike lulluɓa yana masa nauyi da asuba bai iya ɗaga shi ya tashi je ya sallah asuba. Yanzu mutum wallahi tallahi zai iya takawa zuwa neman zinari da ƙafa can gaba da Emawa shi, amma wallahi ba zai iya takawa ya je hamsu salawatu ba. Ɗabi'ar rai ce, in dai abu ya shafi duniya to yana mata sauƙi, duk wahalar da ke ciki ba ta gani. Amma in abu ya shafi lahira to a nan bala'i da musiba da nauyi ke zuwa. Shi sa aika lura da kyau, galibi ba kuɗi ba ne ba mu da shi. In kana so ka gane ba kuɗi ba ne ba mu da shi, a ɗaga wani gida za a sayar a tsakiyar gari miliyan 100 ba goma, miliyan 85, miliyan 200 za a cire a siya, kuma a rusa shi tun daga sama har ƙasa. Amma in ka kalli wanda ya wannan aikin, ga masallaci a anguwansu ana buƙatan a ɗora ɗakin, ko kuma in ana damuna ruwa na zubowa kuma yana sallah a ciki, bai taɓa sha'awan ya cire 500,000 don a gyara. Kenan ba kuɗi ba ne ba mu da shi, kuɗin gina addini ne Allah ya jarabce mu da talaucinsa. Saboda duk wani abin da ya shafi lahira to fa sai ka yaƙi ranka, sai ka yi namijin ƙoƙari. Yanzu za ka iya zuwa in ka je gidan masu kuɗi ko masu mulki, in ka je cin abinci a tebur sai ka ƙirga kwano fiye da 10, miyan farfesun kifi, kayan ciki, tuwon shinkafa, shinkafa, fried rice, tuwon semo, tuwon haɓu, in ya zauna a Enugu, ko ba haka ba ne? Na? Ban ji ba. A to da Allah kuma da miyan misali da yake kawowa. So yanzu misali ka ɗauki duk ire-iren wa'annan ababe, mutum fa duk zai ci wa'annan ababe, ƙarshensa bayan wasu awanni ya zama bayan gida, shikenan ya gama. Amma kuma rana ta fito ta faɗi, nawa ka sa a asusun ajiyanka na lahira? Babu. Kawai abin da aka banmu da shi buri. Eh, Allah rahimin sarki, Allah mai rahama mai jin kai, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu ga fuskan annabi, Allah Allah. Amma fa duk wani abin da zai sa mu samu kusanci da Allah yayi gabas mun yamma. Allah ya fi mana. Nafsun, rai da kake gani, Taluzzu bil futuri anil khairi alladhi ilayhi maulaha da'a. Rai taluzzu tana jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali bil futuri anil khair, game da kiwa, game da kasala, game da duk abin da ya shafi alkhairi, allazi ilaihi maulaha da'a, wanda mahalicinta ya kira ta zuwa ga yinsa, zaga tana da saurin tsinkewa. Nafsun, rai, tahummu bin nafaqa, takan himmatu ta ba da dukiya, ta ba da arzikinta fi ta'atillah, a wajen aikin Allah. Amma abin mamaki, fayu'ada ash-shaytanul faqr, sai shaidan ya lallabo sai mata alkawarin talauci. Zaka ba da miliyan miliyan ba subsidy ɗin nan da ake ciki. To ko da ake subsidy kowa ne yake shan wahala. Yanzu idan ka ɗauki manya-manyan ma'aikatan gwamnati, ba san ana yi ba. In ka ɗauki manya-manyan 'yan kasuwa, su daɗi yake musu manyan.
Da wannan ma suka fake a nemi ta azabtar da ƙananan 'yan.
In kaka damu zai zama alkhairi. Eh, mu ba su azabtar da mu, su ci gaba, za mu je mu karɓa a can Allah yadda. Eh, kaka damu. Wallahi wannan abin kasa ni bai taɓa damuna. Na sha zama ban da ko sisi, kuma baka isa ka ce ban da ko sisi ba. Ai ni sai ban da ko sisi ma nake kora a daka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kore daga sama har ƙasa. Ka ɓata wa kanka lokaci. Ba za ka hana ni dariya ba, ba za ka hana ni bacci ba, ba za ka hana ni tafiya ba, ba za ka hana ni rayuwa ba. To me ina ka in yi nawa, illa iyaka nawan da ka danne in ne haƙuri zai zame man alkhairi ko yanzu ko an jima ko gobe. To naka na zage-zage na menene? Me matsalaka? To ɗabi'ar rai tana da ƙoƙari ta ga ta kashe dukiya wajen aikin Allah. Ana ta himmatu za ta yi, fa yu'idu ash-shaytanu al-faqr, sai shaydan ya mata alkawarin talauci, fatamilu ila ma da'a, sai kuma ka garan ta karkata zuwa ga abin da shaydan ya kira ta. Eh fa gaskiya ne fa. Shi yasa na gaya maka kullun kana so ka more sai kana saba musu. In ka zama namiji jajirtacce, to za ka ga abin da za su koma yi maka shine su dinga kawo maka tsaiko. Misali yanzu in ka saba zama sahun gaba, to yayi ƙoƙari ya mai da kai sahu na biyu ko na uku ko na ƙarshe, saboda ka ce sai ka zo masallaci. In ka saba alkhairi, to yanzu zai mai da kai inda 100,000 ka saba yi duk wata ko duk shekara, to yanzu zai mai da kai ka dinga ba da 10,000, 20,000. Ya san ba zai iya hana ka ba, saboda daman ɗabi'arsa ko su hana ka kwata-kwata ko kuma su ɗauke ka cancak daga mafi a'ala su mai da kai na ƙasa. Ina fata kun fahimta. To ga Malam Umar ya dame ni ya ce mu tsaya. In muka zo sati mai zuwa za mu ƙarasa babin kuma insha Allah ta'ala kar ku damu, karatunmu na asuba yana nan ban fasa ba. Amma insha Allah akwai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Malam Umar sai ku yi ƙoƙarin neman sa, Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar. Muna gama littafin nan shi za mu sa, yana da fa'ida sosai da sosai. An-nahyu 'anil menene Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan ni da ku. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa assalamu alaikum.